أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kudura da irada, mai yin abin da yake so. A in kun lura, mun daɗe ba mu yi daura ba saboda kaddarawarsa. Yanzu da ikonsa kuma ya ba mu dama za mu ɗan taɓa. Saboda haka ya kamata mu yi amfani da damar da ya ba mu, ɗauki abin da muhimmanci, mu yi abin da ya kamata. Shi rayuwar nan yana da matsaloli masu tarin. Ka kalli halin da wasu suke ciki, kai kaga damar da Allah ya baka, to sai ka gode masa, ka ƙara himma, sai ya ƙara maka. Allah ya ƙara mana natsuwa da zaman lafiya. To, kamar yadda duk kun sani, littafin nan mai suna Sharhu wal Ibana ala Usuli Sunna wa Diyana wa Mujanabatil Mukhalifina wa Mubayanati Ahli al Ahwa al Marikin, ƙasashe ake kowa da ɓangarensa. Shi ɓangare na shine shafi na 72. 72. 72. 7 da 2, 72. Kun ga gurin ko? Me aka ce? Adabul masajid. To, kamata ya yi sharhin waɗannan kalmomi na sunan littafin, amma wanda aka ba ɓangaren farko to shine a haƙƙu biha wa ahla. Mu daga nan za mu tashi adabul masajid. In an ce adab, jam'u adabi, ladduba kenan. Masajid daga masjidu ke. An ce masjidu daga sajada, wuraren sujada. Jam'in su masajid, ala wazni mafa'il. Masallaci yana da sunaye kamar guda uku. Masallaci shine wani guri da aka tanade shi, aka gina shi domin bautawa Allah a ciki. Wani ana kiransa jami', wani ana kiransa masjid, wani ana kiransa musalla. Kuna fahimta? Wannan duk sunaye ne da irin ayyukan da ake yi a kowanne. To daga nan laddubansa za mu karanta, za mu ɗaura kuma. Ya ce wa kasaratu zikirillah, yawan ambatan Allah azza wa jal a masallaci, wa zikiril ilm, da karatuttuka irin na ilimi, fil masjid, a masallaci, wa tarkul khawdi, da barin sa kai inda bai dace ba a masallaci. Ka kawo abin da ba a yin sa a masallaci, to bai dace ba. Wal fuduli, da kawo abin da bai kamata. Fudul shine rara. Yan ce kaman ka ci abinci ya rage, to abin da ya rage shine fadlu, saura ke. Ka yi amfani da lokacin ka ya yi saura, to kakka ɓata shi kawai haka a masallaci kuma. Wa hadithin duniya fihi, da labaran duniya, tattaunawa kan abin da ya shafi duniya kawai a cikin masallaci. Masallaci an gina shi ne dan lahira. Fa inna zalika makruh, yana duk abin ki. Makaruh, ya ce makaruh, kalmar makaruh ta kasu gida biyu. Akwai inda take zuwa da ma'anan haramu, akwai kuma inda take zuwa da ma'anan makaruhi. Ko kuma malaman tafsiri sun ce makaruhi suna nufin haramu. Da Allah ya lissafo wasu sifofi kaman guda 10, ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruh. Kaga ya ce yana nufin haramu. A wurin malaman fiqh kuma sun ce makaruhi suna nufin abin ki. Shine suka fassara shi da ma yusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'li. Abinda in kai shi za a baka lada, in ka bar shi za a baka lada. Ma yusabu ala tarki, ka bar shi za a baka lada. Wala yu'aqabu ala fi'li, in ka yi shi kuma ba wani horo za a yi maka. Yawwa. Sai ce wa qad ruwiyat fihi ahadithu ghaliza sa'aba. An ruwaito hadisai masu kausasawa, masu wahala.
Biduruqin jiyadin sihahin, da hanyoyi irin ingarman hanyoyi kuma ingantattu, wa rijalin thiqati, da mazaje da suka ruwaito hadisin amintattu. Minha, daga ciki, ma rawahu Abdullah bin Mas'ud an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala: yakunu fi akhir zamani qaumun yajlisuna fil masajid. Yace a ƙarshen zamani za a samu wasu mutanen da suke zama a masallatai, imamuhum duniya, jagoran zamansu shine duniya. Yace la tujalisu, kar ka zauna da su, falaisa lillahi fihim haj, Allah bai buƙatar su. Yace wa minha ma rawa Abdullah bin Amru annahu qala: la taqumu sa'a.
Kamar ya imamuhum duniya.
Imamuhum ad-dunya, jagorancin su shine duniya. Abinda jagorance su ya zo ya tara su a wurin shine duniya kawai. Ka gane yanzu?
Na'am.
Na'am. Sai ce la tujalisuhum, kakka zauna da su, falaisa lillahi fihi, Allah bai da komai a cikin su, hajatun, na wata buƙata. Yace wa minha ma rawahu Abdullah bin Amru annahu qala: la taqumu sa'a, kiyama ba za ta tsaya ba, hatta yajlisa nasu fil masajid, har mutane sun zauna a masallatai, laisa fihim mu'min. Kaji, ba wani mumini a cikin su. Hadithuhum dunya, tattaunawansu da akan duniya za su. Da za ka zo cikin su ka zauna kana tattauna akan lahira ma, ɗayan biyu: ko su watse su barka, ko su kore ka kai ka bar gurin. Wa minha ma qala al-Hasan: sayati ala nasi zaman, wani zamani dai zuwa mutane, yajlisuna fil masajid, da za su zauna a cikin masallaci, hilakan hilakan, hilakan hilakan, wato gungu gungu, wannan sun yi gungu nan su biyu, uku, biyar, 10, wannan can, wannan can, haka za su zauna. Kuna fahimta? Hadithuhum ad-dunya, tattaunawansu duk akan duniya suke yi. La tujalisuhum, kai kar ka zauna da su, fa inna Allah azza wa jalla qad tarakahu, domin Allah mabuwayi ya ba su, min bayni yadai, daga gaba gare shi. Fa hadha kulluhu min hadithin dunya, saboda wannan duk me ya jawo musu tattaunawa ce ta duniya, wa ahliha, da mutanen duniya, amma fil masajidi, a cikin masallaci. Da can waje suka tafi suke je su gudu suna tattaunawansu, to da sauƙi. Amma ku zo masallaci, masallaci da aka gina shi don zikiri da ambatan Allah da ibada da alaƙa da Allah, ku zo kuna kulla alaƙa tsakanin ku na duniya, ba daidai ba ne. Ya ce wal bai'u wa shira'u bil jidal, saye da sayarwa da jidali. Jidali shine jayayya, wal khusumati, da rigima, duk suna yi, ɗabi'ansu ne. Wa inshadu dali, inshadu dali, da cigiya na abin da ya ɓace, wa inshadu shi'iri, da rera waƙa, wal gazali, da ma waƙoƙi irin na soyayya. Sai su fake da san manzo, su gangaro son shehi, su gangaro har ma san irin wayannan 'yan iska na siyasar nan, duka waƙoƙi ya ga ana rera a masallaci. Wa raf'i saut, da ɗaga murya akan komai ma masallaci bai dace. Wa sallu suyufi, da zare takuba a masallaci bai dace ba. Yanzu ba ma takuba ba, bama bamai ne ake. Allah ya kiyaye. Kun dai gane ko? Yawwa. Wa kasratu lagadi, da yawar ɗaga murya ko surutu a masallaci. Lagadu shine dajja, ana ta gurnani a masallaci. Wa dukhulu sibyani, da shigowar yara masallaci. Ka san yara duk inda suka taru biyu uku, to dole sai akwai mai kula da su in kuna so ku zauna da su lafiya. In ba haka ba za su yi ta kwale-kwale, taɓa nan, kunna muku kwai, kashewa, taɓa muku soket da waye-waye, zubar muku da ruwa da waye, irin barna dai dole sai su yi. To wannan duk matsala ce. A yaro ba wai cewa za a yi haramun ne kar ya shigo masallaci ba, amma ya zo da babansa ko ya zo da wansa, yana zaune kusa da wansa. Bayan kun bar su, wannan ya baro babansa, wannan ya baro wansa, wannan ya baro, sun zo sun yi group, to sai dai a samu wani ya kula da su. To kuna so ku zauna lafiya, amma in ba haka ba, ba zai yi. Wan nisa, da mata, Mata ko zaman su gidajensu ya fi daidai da su. Haka Allah ce wa karna, ai da ba hana su zuwa masallaci, da an gama abin da za a yi a masallaci to su watsa, kowa ya koma inda ya fito. Kuna fahimta? Yawwa. Wal majani, da mahaukata. Mutum ya zama mahaukaci to bai kamata ya zo masallaci ya zauna ba. Hauka, kalman junun, ai Larabawa sun ce aljununu fununun ko? Yawwa, hauka daki daki ne. Ba wai mutum ya zama yana tibiran ya tuɓe tsirara, ba irin su ake magana ba. A cikin mai sun manyan rigunan ma, ko mutum ka gan shi fes fes fes, amma kuma bai da lafiya. Wal junubi, ko kuma mutum wanda yake da janaba, shi ma bai kamata ya zo masallaci ya zauna ba. Wal ittifaqu bil masjidi, da kulla yarjejeniya a haɗu a masallaci akan wasu abubuwa ba na ibada ba. Wattikhadhuhu lis-sin'a, ko kuma mutum ya riƙi masallaci don sana'a, yana gyaran agogo ko gyaran waya da sauran irin waɗannan abubuwa. Can inda yake an ɗauke wuta, bai da ƙarfin janareto, a masallaci kuma akwai sola. Ba ku gane ba? Ko kun gane ya isa ai sai ba yana ƙarasa. Yauwa, sai zo ya zo na ɗan soket ɗinsa, ya ɗan danne danne, yana ƙona, yana jona, yana haɗa, yana ƙuƙƙulla a masallaci. Wannan duk, ko kuma a guga yake faki idanun mutane, ya zo yana guga a masallaci da sauran irinsu. Ai sunna daɗi gare ta, sai ka fahimce ta sosai. Yauwa. Wat tijara, da kasuwanci. Ai Alhaji wane ba, in kana so ka gan shi kyauta to je ka masallaci, nan ne za a gan shi ba security. Amma in ka je office ba za ka gan shi ba. Security nan duk za su hana ka, sai ya laɓe can. Wani ma an bashi wannan fatawar ya zo, wannan ma an bashi, sai a mayar a nan masallacin za a kulla cinikayya, kwangila ce, mecece, wacece, duk wannan ba daidai ba ne. Kal hanuti, kamar mashaya. Kun san hanut ko? Mashaya. Menene mashaya ne?
Haka ne suna.
Eh? Ka san a da in an ce mashaya, arna ne za su je su yi rumfa ƙatuwa, sai a kawo gungumin ice, sai a ɗora a kan gwafa gajejjeru haka daidai daidai, sai a zauna. Ga randuna nan da za a zuba burkutu, tulu tulu tulu, da 'yan ƙananan kore masu kyau, an wanke su, kowa ya zo ya zauna, sai a tsiyayo, sai a bashi ya zauna, yana ɗan kurɓa kaɗan ya ajiye huta. To nan za a shirya komai. To kar a mai da masallaci kamar irin wannan gurin. Kun fahimta ai? Wasu zai su ce alhanuti hotel ke. A mashaya haka ne fassararsa. Ya ce makaruhun kullu, wannan duk abin ƙi ne. Wal fa'ilu lahu athimun, mai yin haka mai laifi ne. Li nahyi Rasul sallallahu alaihi wa sallama, saboda manzo ya hana haka. Wa taghlizihi ala fa'il, da kausasawansa akan wanda ya aikata haka. Wa mimma naha anhu sallallahu alaihi wasallam wa ghallaza ala fa'ilihi, yana daga cikin abin da manzo ya hana ya kausasa akan wanda ya aikata haka waɗannan abubuwa, ya ce at-ta'arri rajulani fi thawbin wahid, mutum biyu su tsiraita a cikin tufafi ɗaya.
Na'am.
Mutum biyu, wannan ya zo ya zigidir, wannan ya zigidir, a ce to su kwanta a katifa ɗaya, a ɗau mayafi ɗaya a lulluɓe su. Wannan ba daidai ba. A musulunci ba daidai ba. Ko maza ne biyu ko mata ne biyu, ba daidai ba. Shi yasa wancan hadisi ya ce yaran ku suna shekara 7 ku umurce su da sallah. In sun kai 10 ba su yi ba ku hora su. Sannan ku raba tsakanin su wurin makwanci. To duk yana cikin irin waɗannan. A babu daidai. Kowa da katifansa, kowa da mayafinsa. Ko 'ya'yansu uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma ba sam ka a haɗa su. Shaidan ai ɗan iska ne. Ba abin da bai sani. Ya ce an yubashira rajulu rajula fi thawbin wahidi, mutum ya rungumi mutum a tufa ɗaya, laisa bainahuma ghairu, ba komai a tsakaninsu. Wa la'ana aidan mutajarridina fi izari, haka nan Allah ya tsinewa masu tsiraituwa a cikin gyauto ɗaya. Wa naha an muka'amati, ya hana masu shigan bultu a cikin riga ɗaya, ko irin zulumbuwar rigar nan, ko irin babbar riga irin ta da, sai su zo su shige ciki, sai su lallaɓi gaba ɗayansu. To haramun. Muka'ama ala wazni mufa'ala ke. Yau ya ce wa huwa an yatajarrada rajulani fi thawbin wahid, shine mutum biyu su tsiraita a cikin tufafi guda ɗaya.
Wa naha an yata'arra rajulu fi baitin aw ghairi, ya hana mutum ya tsiraita a cikin gida ko waninsa, kamar nan ɗakin ka ne kai kaɗai da labule da rufe komai, ka zo ka zama zigidir a nan, haramun. Saboda akwai halittun da in baka ganin su, su suna ganin ka. Akwai kyankyaso, akwai yana, akwai ƙwari ƙanana, akwai manya. Wani ma shaidani a ɗakin, saboda karatun Ƙur'ani da ake a gidan ya bar gidan, amma yana nan ta windo ya laɓe yana kallo. In ya mace ce take irin wannan tsirara, in shaidanin namiji ne da ya yi sha'awanta sai ya yi ƙoƙari ya haɗa aure da ita. Ku zo ku yi ta yi aure, ta ƙi, already ta riga ta yi aure. A in ɗa namiji ne shaidaniya ta gan shi a haka, sai ta yi ƙoƙari ka wannan zai dace da aure, sai ta aure shi ita. Sai ku zo kuna matsawa ne fa ya ƙi lafiya ya aka hei, kun matsa mai, hei ta sa ya riƙa shartar da a in kun matsa sai ya sa idan ɗaya ya ƙi budewa, cewa ne fa abin ya yi zafi, a ko hannu ya makale. To daga nan ko sai kuma fara ɗebe tsammani, wane fa kwayin jinyar shi ba zai warke ba. Shaidaniya kuma dama buƙatar su kenan, haka suke so. Sai a zo babu lafiya ke. Saboda haka haramun. Ko a ɗaki kana ganin kai kaɗai ne, mutum ne ba zai ganka ba, amma sauran halittun da suke ganin ka baka san iya adadin su. A ɗaki ko ban ɗaki ai sai da aka ce ga addu'ar da za mu yi tukuna. Allahumma inni minal, to sannan za ka shiga ka kobe komai. Amma ɗaki kaka yadda ka kobe, in za ka cire gajeren wando sa doguwar riga. Idan za ka cire doguwar riga kana da wando, shi ne kawai ka tsira. Allah ya tseratar da mu. Aw yanzura aw ghairi, ko wani wannan ba ɗaki ba, a wani guri kenan ko ma ina ne.
Malam, masu yin wanka irin kogi haka ko kuma.
Ta ai duk za ka ga jahiliya ce. Allah dai shirye su kawai. Yau ai nan ne ma min ba ai shine gairi hidi ke. Ka je kogi ka ga wani su ba sai sun hau sama. Saman nan na dutse ne, na bishiya ne, wani bulo ne, wani gada ne da aka yi ta rushe ko a hau, wani kuma can tudu suke komawa a gudo sannan a zo a yi tsalle a wuntsila a wuntsila a fada ciki. Wannan ai addu'a ana magana ne babu Islam a ciki. Allah ya shirye mu ba. Aw yanzura ila aurati ahadin gairi, ko ya kalli tsiraicin waninsa, wannan ba haramu, ko a aikace ko kuma a wayoyi da fina-finai da sauransu. Allah ya kiyaye. Wa an yuhaddisa rajulu bima yaqulu bihi ma'a imra'ati, ko kuma mutum ya je ya tattauna abin da yake kadaituwa da shi, shi da matarsa. Kun ja kuna ɗaki, kun rufe ƙofa, kun saki labule, kai kadai da ita, duk abin da ya faru ka fita waje ka je majalisa kuma kana labarta, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ita ta je tana labarta a ƙawayenta, wannan ba daidai ba ne. Kuna fahimta? Wa an yahzifa rajulu bil hajari, ko kuma mutum ya jifa da dutse. Kana cikin makarantar nan ka ɗau dutse kawai ka wulla da tsallaken, baka san waye dutsen zai je faɗa kan shi. Ka je ka bugi baban wasu, su ɗauko wuƙaƙe da adda da barandami su kewaye su ce ina wanda ya ji nan, sai kun ba mu shi, mu ma mun jefe shi. Kaga rigima ya faru.
Malam, kuma haka aka yi a layin wallahi.
A to kusa yana faruwa. Wa yarmi bil madari, ko kuma ya jifa da foge. In an ce hajar dutse, madari kuma foge, yunƙu wanda ya bushe dunkule, fil amsari, cikin birane. An ce birni matattaran mutane ke. Sai al-yaminul kadhiba, rantsuwa na ƙarya. Na mala.
Akaramakallahu, dangane da sharuɗan zama cikin masallaci wanda aka lissafo ɗin nan da aka masa. Misali, mutanen da suke zama kuma don tattauna matsala ta shafi ci gaban unguwa.
Ai abu duk na ibada na ibada ne, na addini na addini ne.
Ɗaurin aure.
Ɗaurin aure ka gane addini, amma wasu ɗaurin aure suke su fake da ɗaurin aure suna business. A zaman makoki suke ma sai su mai da shi kulla business.
Gaskiya ne ma.
To irin wannan ne ba a so. Allah sa ka na amsa ma tambaya.
Ya shiga cikin haramci ko kuma halacci?
A'a, ai duk abu da ya shafi maslaha ta musulunci da musulmi za a yi shi. Amma kasuwanci wannan maslaha ce taka. Wani sai ya kasuwanci har ya mutu bai taimaki musulunci da komai ba.
Mai riba musulunci da shi? Babu. Wani ma in ya zo masallacin ma yana kasuwanci a wurin ma yana wa musuluncin kwalle-kwalle da zagon ƙasa. To me riban wannan? Babu. Duk shawaran da kuke kulla na alheri sai ne mai rubuta ta. Me riban shi gudu? Bai taba kwaye lalace ba, ko bai taba kawo kuɗin ₦20 a sa a janareto a kunna inji ba. Komai shi yana amfana. Yan kun kawo fiye wata kuka aje ma, shine zai zuƙi leda biyu ya shanye, amma bai ya taɓa kawo kowa ba. To me amfanin sa? Ai an ce mafi alherin mutum wanda mutane suke amfanuwa da shi, ko wanda yake amfanan mutane. Amma mutum ya zama kawai fitinin dai da matsala, sai kasuwancinsa ya tara amma ba zai taimaka ba, bai riba ka ciki. Sannan musulunci ya tsara kowane abu akwai muhallinsa. Kasuwanci kasuwa an yi shi da shaguna da ofisoshi na kasuwanci, a je a kulla a can. In siyasa an yi ɗakunan gidajen siyasa da waye su je su kulla can. In ka zo nan to abu na addini da ya shafi ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Allah sa na amsa mata. Na'am, yace annahyu anil yaminil kadhiba, rantsuwa irin na ƙarya ko. Sannan bai'u ma lam yazhu, mutum ya sai da abin da bai nuna ba, wal kalbi ko kare, wal khinziri ko alade, wa la'ibin nardi da wasan lido. Sai da ya ce an tuba a Samaru hatta tazhu, a sai da 'ya'yan bishiya sai sun nuna. Mangoro da ya fara huda kawai, ya fara 'ya ƙanana, a zuwa sai da su laifi ne, ko goba da sauransu. A sai ya nuna sosai, kila ma sai an sauke shi ƙasa ya taru, sannan a zuwa kira mai saye ya zo ya saya ya da kurkuran sai ta. Wa an bai'il kalbi, ko sai da kare, tun da kai ba bakule ba ne, ko bakulen ma in musulunta, in ya musulunta barin wannan sana'ar yake. Wal qirdi ko biri. Kun gane ai ko? Duk da mu yanzu ma babu birrai wanda za a tara su har a sayar, duk sun hau sun gudu sun bar Najeriya. Yawwa, da kila yanzu kai da biri sai ka tafi irin can Gongola ta da cikin duwatsun can, kila ka samu yan kaɗan kaɗan a ciki. Wal khinziri da alade, wa la'ibin nardi da wasan lido, wa shadaranji da karta. In an ce nardi, wasa da duk abin da za a buga shi a ƙasa ya wulwula, sannan ya je ya tsaya ko ya fada cikin wani abu, to shi ake kira nardu. Su sunuka, ko kuma in an ce can filin polo nan za ka ga turawan nan sun zo da wani abu na kulki, kul su buga shi ya wulwula ya je ya fada wani rami, to shi ake kira nardu. Shadaranji kuma wani ɗan abu ne mai kusurwa huɗu. Kowane kusurwa akwai wani rubutu da aka yi ko digunguna da aka yi a wannan kusurwa, ko takarda mai bango-bango, a juya ta nan, a juya ta nan, ko a taɓa ta ta juya, ko a sa cikin wani abu haka a kaɗa sannan a juya, yadda ya tsaya shi ne zai bada na ci ko na faɗi waye, to shi ake kira shadaranju. Kuna fahimta? Yawwa. Ya ce khalwur rajuli bil mar'ati, mutum ya kaɗaita da mace, shi ma laifi ne. Wa an ya khaluwar rajulu bi imra'atin, mutum ya kaɗaita da wata mace gaira za maharami, ba muharramarsa ba, babban laifi ne. Kamar yadda manya suke yi, ce shi ne oga yana ofis, ga sakatariyarsa can, an ja ƙofofi kamar biyu uku an rufe, ga security can waje. To irin wannan kaga ai matsala. Yawwa, kuna fahimta? Ko kuma a'a, yaro saurayi a gida, an kawo ta yarinya baliga an ajiye a gidan, ita ce ma'aikaciya. Da safe mai gidan ya tafi aiki, uwar ma ta tafi, an tattara yaran gida su an kai su makaranta, shi ma kila ya fita wani uzuri, ya gama ɗan uzurinsa da wuri ya dawo, sai su wuni tare da ita. Jaraba yake, yau bai da jaraba, gobe ma bai da jaraba, jibi ma yana nan tare da ita, su biyu kawai a cikin gidan. Nan ma haɗari. A'a, likita, kai ne likita oga, an sa nurses, wata kyakkyawan yarinya ita ce, kun je asibiti, ku kaɗai ne kuke aiki a wurin masu dutin dare, daga kai sai ita har dare, wannan ma haɗari ne. A'a, polio ko kidaya ko wani abu za a tura ku ƙauye ko NYSC, Sai a haɗa ka da mace ku tafi can ma, in kun je kila ɗaki ɗaya za a ba ku riƙar kwana, za ku yi kwana 2, 3 ko sati kuna aikin. Duk irin waɗannan Musulunci bai yarda da su. Da sauransu da sauransu, ba wai na ce iyakansu, suna nan da yawa. Yawa. Wa an ya ƙular rajulu, ko kuma mutum ya ce la tazalu bi khairin ma baqita lana, ba za mu gushe ba muna alheri in dai kana tare da mu. Shi yasa Allah sai ya kashe jariri, a haife shi yanzu sai ya mutu, uwar ta rayu, ko a kashe uwar shi ya yi mai ya rayu. A zama da wani ba shine yake kawo daidaiton rayuwa, daidaiton rayuwa ko wahalar rayuwa a hannun Allah ne. Yawa, kowa ta kansa yake yi. Allah sa mu gani. Ko qaulu ma sha Allah wa shita, ko kuma mutum ya faɗi wannan. Ai da mun yi daura akan wannan. Ma sha Allah wa shita, Allah ya so ka so, a'a, Allah ya so sa'an nan ka so. Ko wal hilafu bi ghairillah, rantsuwa da wani Allah. Alhamdulillah, matasa yanzu duk irin abubuwan nan na tarnatsa, kwaron kwatsa, na rantse da rawanin Shehu da kabarin wanda, yanzu an daina waɗannan, sai yan kaɗan da ba a rasa. Allah kiyaye. Na'am malam.
Rantsuwarsu gaba ɗaya kusan kowane sai ya kawai Ƙur'ani.
Eh, na rantse da
A Ƙur'ani.
Ban ji ba.
Kawai Ƙur'ani.
Eh.
Ta ce rantsuwar.
Eh to, Qur'ani ai shi ba halitta ba. Saboda haka ka yi rantsuwa da Qur'ani ko ka yi rantsuwa da Yasi, sura a cikin Qur'ani, wannan ya halatta. Ka fahimta? Yau. Wa an yahlifa rajulu bi ghairillah, mutum ya rantse da wani Allah. Annahyu an tahdidi shafarati, hani ga wasa abin yanka. Wa shatu tanzuru ilai, alhalin dabbar da za a yanka tana kallon mutum, haramun. Ba ku gane wannan matsalar? Ka ɗauko wuƙa kana wasa ta, ga dabbar da ya ka yanka, kaza ne, rago ne, tinkiya ne, shanu ne, raƙumi, suna kallo, haramun. Ya ce wa an yi hadda shafarata, shine a gyara kaifin abin yanka. Wa shatu tanzuru ilai, dabba tana kallon mutum, haramun. A inda suna nan za a yanka su, a tafi can baya, fita waje, a je a wasa abin yanka, sannan a zo a yanka. Ko kuma a kama sauran a yanka su ɗaya bayan ɗaya, sauran suna kallo. Wa gaya ma ba sa gani? Haramun ne, cutarwa ne, zalunci ne, kuma Allah sai ya saka musu duk da yanka su za ka yi. A in za a kira ka layya ta zo, za a yanka raguna, to a bar su cikin gida, a fito da ɗaya a yanka shi, sannan a koma a kamo ɗaya a zo a yanka, sannan a koma a kamo ɗaya, haka za a yi masu duka. Ko kuma a kamo su duk a yi ɗaɗɗaure su, a kwantar da su yadda wannan ana yanka wannan, wancan bai gani. Ba ku gane ba? Bai gani. Yanka wannan, yanka wannan, yanka su duk suna kwanci. Wannan shine dama dama. Amma ɗayan ma suna kewaya suna kallo, sun yi ƙuhu, ana yanka, a yanka wannan sannan a kamo ɗaya. Wannan azabtar da su ake, haramun. Allah ya samu gane. Sunna fa ba wai magana ce ta fatan baki ni ahli sunna ne. A wallahi aiki ne kawai. Sai a ga rayuwarka, aikinka, komai ka yi yadda sunnan ta koyar, to shine ka zama ahli sunna haƙiƙi. Amma in kawai ƙarya kake, majazi ne, kai ba ahli sunna ba. Kawai faɗi ake yi ake yi. Allah ya samu gane. Ya ce annahyu anin najishi, an hana cinikin ƙari. Wa lahami wa akali luhumil jalalati, da cin naman dabbar da take cin najasa. Wa bai'il garari, da cinikin garari. Zai yi sharhin su. Ya ce wa an yusta'malal ajira, ko kuma a yi aiki da ɗan ƙodigo, hatta ya alama kam ujuratahu, har sai ya san nawa ne ladansa. Kar ka sa mutum aiki ya ma aiki bai san nawa za ka biya shi. A sai kun yi ciniki da shi, wane ya kaza zan baka, ko kuma ku yi sharaɗi bayyananne da shi, mun samu kaza kaza, ko yadda muka samu haka ta kaya, ya sani. Kun fahimta ai? Wa anin najasi, ko kuma cinikin ƙari. Wa huwa an yazida rajulu fi sil'ati, shine mutum ya yi ƙari akan kayan da zai sayar. Misali, wannan biran nawa ne kuɗin wannan biran?
Eh, kana tambayarsa kai nawa ne biro, sai ya ce ma ya ninka kuɗin biron sau ɗaya har da rabi. 30, 60, nawa ne rabin 30? Mu dora kan 15 a kan 60. To ya ce ma 75. Da Allah kai nawa za ka ji za ka taya shi? Kaga ya ci ribar abin da yake. Kuna fahimta ai? To irin wannan shi ake kira najasu. Ka yi tayin da cinikin da har sai ya ƙaru akan ƙoba akan kuɗin da ake so a saya. Ya ce walaisat min hajati, amma ba shi ne fa bukatarsa ba, baya cikin bukatarsa. Shi bukatarsa cinikin kawai ka sayi daidai yadda yake so, ya ci riba. Waya ce kudinta 10,000, kana tambayarsa nawa ne, sai ce a wannan waya kudinta 25,000. Nawa kake ji za ka taya ta? To kaga ko haka ai ya ci riba, tunda kudinta 10,000 ne, ka ce 15, ai bukatarsa ta biya. Ko a haka kuka kaya, ya ce ƙara mana, ka daure ka ƙara 1,000, ko haka ya samu riban 6,000 fake. To ba kyau a musulunci irin wannan ciniki. Sannan wa akalin luhumil jalala, da cin naman dabbobi masu cin najasa, wato kashi. Bari fito ƙarara ku gane. Yawa a cikin kashi, domin ɗabi'ar kashi duk abin da ka katsaye shi to akwai cututtuka a ciki. Shi yasa in mutum ciwo ya dame shi har sai a ce a kawo bawalinsa, kawo kashinsa, a sa a lab domin a gano ciwon da to cuta ce ka katse ta ka zubar, sai wata dabba ta zo ta ci, ta ci fa wannan cutar, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka sani ko baka sani ba, cutar kuma na a jikinta. Ka ce to kai a matsayinka na musulmi kar ka ci namansu, wa albaniha, da nononsu, wa baidiha, da kwansu. Sai ce min al'ibili wal baqari wal ganami, daga raƙumma da shanu da tumakai, wadda jaji da kaji. Wakila, amma malamai masana likitanci sai suka ce tubasul ibilu 40 yawma, in raƙumi yana cin najasa ka siyo shi zaka ci, to sai ka tsare shi kwana 40, sannan wannan najasar, wannan cututtuka, ƙwayoyin cututtukan da jikinsa sun narke, sannan za ka iya yanka ka ci, kai ma ba za ka kamu da wannan ciwon ba. Wal baqaru 30 yawman, shanu kuwa kwana 30, wata guda kenan. Wal ghanamu sab'atu ayyami, ba kai ƙananan dabbobi kwana 7. Shukuran lak. Kuna fahimta ko? Wa dijaju thalathata ayyami, in ka siyo kaji dai suna cin najasa, to sai sun yi kwana 3, a na huɗu zuwa sama in ka yanka su to baka ci wannan cutar ba. Amma in ka yi ka ci cutar kuma za ta yi growing, ta yi girma a cikin jikinka, kai ma ka kamu, sai asibiti. Allah ya kiyaye. Yanzu misali masu kiwon kifi da kaji, sai ka ga mutum ya yi plan ɗin kaji suna sama, kuna fahimta ai, akan wata rumfa mai raga-raga, ƙasa kuma kifi, kashin kaji shine abincin kifin. To in ka kamo wannan kifin za ka ci, sai fa ka musu irin wannan treatment ɗin, irin wannan jinyar, sannan ka samu lafiya. In baka yaka ba to kai ma za ka kamu da wannan ciwon ba san iyakarsa, ko ya bayyana yanzu ko nan ba da jima ko nan gaba, ko kuma sai ka manyanta ciwon zai fito karara, a duka ɗaukan karanga-ranga ana zuwa asibiti. Allah ya kiyaye. Wa naha an bai garari, ya hana cinikin garari. Cinikin garari gashi ya lissafo shi, yace wa bai ma la tamliku, ka sai da abin da ba mallakar ka bane. Wa bai ma laysa indaka, ko kuma ka sayar abin da baya wurinka. Wa an sharɗaini fi bai'i, ko sharaɗi biyu a cikin ciniki ɗaya. In yanzu ne kaza za ka bayar, in sai gobe jibi ne to kaza za ka bayar. Wa an darbe wajihi dabba, ko kuma dukan fuskar dabba. Dukan nan wasu sai suka mai fassara biyu, suka ce a bata don kai ta kasuwa sai in bata wake, tsarin wake ko ita kumbura sai in kai ta kasuwa. Wasu suka ce a'a, ka ɗau ma bulala ka dake ta haramun. Ai yadda kai amma bulala za ka ji a jiki, haka ita ma an mata bulala za ta ji a Jiki. Wa an simati fihi, ko kuma yi mata alama a jiki. Wannan sai masu rigage ko masu kiwon dabbobi su ne suke yin haka. Duk wanda yake hulɗa da shanu zai fahimci Fulani suna sa ƙarfe a wuta, sai su zana kamar zero ko A ko B ko wani lanƙwasa a jikin dabba, sai fatar ta ɗaye sai ta warke, sai wurin ya zama alama ne na shanun gidan wani. Ko kuma ɓula mai kunne ko tsaga mai kunne da sauran alamomi iri-iri. Wannan duk haramun.
لحظة، عفوا، هناك إعلان خاص لهذا الفصل.
To.
السلام عليكم ورحمة الله.
Tofi a fuskar mutum, ya yi kaki, to ba wai ya tofa ma a fuskarka yake nufi ba, a gabanka. To wannan reni ne da cin fuska, wani ba zai ji daɗin wannan. Kuna fahimta ai? Yawwa. Wa an tamna almar'atu zawjaha alfirash, ko kuma mace ta hana mijinta shimfiɗa, ko ta kulle ɗakin ta kore shi, ko kuma suna tare ta ƙi yadda da shi, duk yana ɗaukan ma'anan wannan. Wa an yaqula rajulu ma la yaf'alu, ko mutum ya riƙa faɗin abin da bai aikatawa. Na haddace Qur'ani, ashe ƙarya, bai haddace sattin. Mun taɓa yin wani ya ce aramma ne, muna interview na masu sallan tarawih da tahajjud a nan. Da aka zo kansa, aka ja mai ya ƙarasa. Ashe sauran sun san bai haddace. Muna ta yi ce, "Malam, wannan fa bai haddace ba, kar a karɓe." Na ce, "Ah, amma interview an ce ya ci." Ya ce, "To malam, daga sura kaza zuwa wuri kaza, in an zo daidai wurin, ka je masallacin da yake ka ce." Mu ko a tsakaninmu muka sa abin muka ajiye. Sai da aka zo daidai wurin sai kwanta bai da lafiya. Na ce mu je mu dubo shi. Ko gashi mun je da Panadol da waye kusa da shi ya sai ya ajiye. Kala arama ya jiki, ya ce wallahi da sauƙi. Ana wuce gurin sai ya dawo sai ya ɗora, aka ci gaba da yi da shi. An yaqula rajulu ma la yaf'al. Wa an ya'ida fayukhlifa, ko kuma ya yi alkawari ya saba. Wa an yuhaddisa bi sirri akhihi, ko ya tattauna sirrin ɗan uwansa a ɓoye. Wa an israfi, ko kuma almubazzaranci, ya riƙa ɓarnata dukiya. Wal iqtari, ko kuma ya zama mai ƙauro, mai ƙauro bai bayar abin da yake isa. Wa an yuhzana lid-dunya wa yafraha laha, ko kuma ya baƙin ciki don duniya ko ya farin ciki don duniya. Wa an yuti'a urasahu, ko kuma ya riƙa biyayya wa amaryarsa, urasa angwancinsa kenan. Amarya fil khuruji, ta riƙa fita, ila urasati, zuwa ga ƙawayenta masu biki. Ce, wane e, ni fa kwanan nan da muka yi bikin ango, ka san da wance da wance sun zo, sai da suka taka rawa, da su muka yi rawa a gabanka. To yanzu ita ma gobe bikinta za a yi, za mu je mu yi rawa. Saboda haka sai ka yarda ta ci. Wannan ba daidai ba. Wan niyahati, da kururuwa ko ihu na mutuwa. Wal hamamati. Kalman hamamati a Larabci tana da ma'anoni masu yawa. Akwai hamamat daga kurciya jam'inta. Kuna fahimta ko? Banɗaki haka jam'insa yake. Kuna fahimta? To amma a nan ana nufin banɗaki. A taru a banɗaki. Akwai da muka je sabis, banɗakin da aka yi wa mata ya kai karare da zana kawai aka kewaye musu, ya fi girman ajin nan. In an je mun yi tsalle-tsalle wajen 10 mun dawo, haka suke. Kowace ce da yake ƙabilu ne, ko ƙabila da yake ba musulmi ba ne. Kun gane ai ko? Sai kaga sun shiga sun cire kayan tsalle-tsalle, sai ta ɗauko tawul guda ɗaya ta ɗaure jikinta, sai ta ɗebo ruwa, ta ɗauko soso kawai ta riƙe, sai ta tafi. Wannan ma ta ɗauko, haka suke jeruwa a banɗakin gaba ɗaya suna wanka bai ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu gane. To a nan za mu sa aya, sai darasinmu na gaba insha Allah za mu ɗaura. An ce lokacin break ne, duk da ku kuna da ɗan uzuri. Abinda muke na daidai Allah ya ba mu ladansa, kurakuranmu Allah ya gafarta mana shi, Allah ya amfane mu abinda muke karanta duniyar mu da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.